ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد، إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم.
اقرأ، اقرأ له.
ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
اقرأ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roko subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattu mu Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sani mana lafiya mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wato na samu labari mai daɗi ne, shi yasa za ku gane kaman fuskar nawa akwai faraha da yawa. Baba ya ce karatun da muka yi a gidan radiyo ya sa 'yan bida biyu sun tuba, sun musulunta. Na ce, aiwa, yana daga cikin amfanin Darul Hadis, insha Allah. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Wannan shine aikin Darul Hadis. Darul Hadis yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy minal bid'iyyin yani. To Allah ya mana muwafaka. Abunda za mu tattauna wannan zama kadiya ce wanda ta ci mana tuwo a ƙwarya. Da yawa daga makiyan sunna suna jifan ahlus sunna da kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So muke so mu nuna musu bambanci da su nesa ba kusa ba ne ba. To Allah ya mana dace. Za mu ga inda Shehu Tijjani ya yi jani'in jani Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ba mu yarda mu bawa kowane malami ba. Duk malami ya iddi'a'in wannan, za mu hau kan shi mai masa raddi, mu dawo mu kwanta gida lafiya, ba TDD ba sadada. Sannan kuma suna ɓoye a wani abu na cewa shiga tarika ba wajibi ba ne. Wallahi tallahi shiga tarika wajibi ne. Duk wanda ba dan tarika ba kafiri ne. Haka suka rubuta kuma haka za mu karanta yanzu. Ai mu wallahi ka zauna a gaban mu ka faɗa magana kariya kake yi. Shiga tarika farilla ne, wajibi ne. Duk wanda ba dan tarika ba wallahi kafiri ne, haka suka faɗa. Shi yasa nake mamakin wanda yake ganin su kaman wani abokanai ne na zama, wai dan uwa, wanda ganin kafiri yake maka a rubuce a littafi a bakin shehunsa, in kai ba dan tarika ba kai kafiri ne wallahi. Shi idan bai gaya maka ba ɓoye maka ya yayi takiya ne. Amma shugaban da ya yarda da shi, shi ya faɗa in ba kai dan tarika ba kai kafiri ne, dan wuta ne. To yaushe wannan za ka yi mu jama'a haka sa shi aboki a jikinka? Yaushe za ka rungume shi kayan banza kazanta? Subhanallah. Allah ya kiyaye da wannan. Da nan za mu fara. Duk Duniya ba wanda ya sai ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba sai annabi. Duk duniya ba wanda ya sai ya ce man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah sai annabi. A Qur'anance Allah ya ce man ata rasul faqad ata Allah. Akwai wannan aya? Hadisi Imam Bukhari da Muslim, annabi ya ce man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Muttafaqun alaihi. Wannan akwai a duk duniya ba wanda ya sai bari haka sai annabi. Ka je ka duba Kashful Hijab, Kashful Hijab shafin 93. Shehu Tijjani ya ce man ata'ani faqad ata Allah. Ai mu ba ma ba koi mu ba ma koyi sai da zakara. Wallahi ba ma faɗa don wani ya ji daɗi ko ya yi kabbara, muna faɗi don mala'iku su rubuta ne. Wai man ata'ani faqad ata Allah a Kashful Hijab shafin 93, kai gaba kaɗan shafin 95, ya ce man ata'ani faqad ata Allah wa rasulahu wa man asani faqad asa Allah wa rasulahu wa man khalafani faqad khalafa Allah wa rasulahu. To wanda ya saba ma bal bin annabi dole ne ko ba dole ba? To kenan shi ma bin sa dole ne, tunda ya ce man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah, kenan bin sa wajibi ne. Kamar yadda bin annabi dole, shi ma haka kenan. Ka je ka duba Ifadatul Murid Tijani bi malisa fi kitabi Jawahirul Ma'ani, a shafin a littafin nan aka ce duk wanda ba dan tarika ba kafiri ne. Annabi yayi bisharan zuwan Shehu Tijani. Sheikh Abubakar ne Siddiq yayi bisharan zuwan Shehu Tijani. Umar bin Khattab yayi bisharan zuwan Shehu Tijani. Usman bin Affan yayi bisharan zuwan Shehu Tijani. Ali ibn Abi Talib yayi bisharan zuwan Shehu Tijani. Muawiya ibn Abi Sufyan yayi bisharan zuwan Shehu Tijani. Bal ma aka ce faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, a cikin wannan al'umma akwai mutanen da sun doge akan gaskiya, duk cutan mai cutaswa bai rinjayar da su, bai gurfanar da su. Ba annabi ya magana ba? Wai suka ce su ne 'yan tarikar Tijaniya. To kaga bin Shehu Tijani farilla ne, shiga shariƙar Tijaniya farilla ne suka ce. Mu kuma wajenmu da shiga shariƙar tarikar Tijaniya gara ka shiga gidan karuwa ya fi. Gidan karuwa ka bayar za ka yi, baka ɗauki ko da aka tambaye ka zaka ce na yi kuskure ne, ko ba ka zaka ce ba? Ka taba ga wanda yake zina ya ce kuma daidai yake? Amma wanda yake kan tarikan nan fa. Mu je zuwa malam a littafin Al-Ifada. Al-Ifada akwai bambanci tsakanin Al-Ifada da kuma Ifadatul Muridi Tijani. Littafin da in nace Al-Ifada guda ɗaya nake nufi, in nace Ifadatul Muridi Tijani shi ma daban ne. A cikin littafin Al-Ifada shafi ta 151, ka sauka shafi ta 94, aka ce duk dan tarikan Tijaniya, kamar yadda sahabban annabi sun fi kowane sahabi, haka kuma to 'yan Tijjaniya kuma su ma sun fi kowane firka a duniya. Ba halittan da ya fito sai annabi sai sahaban annabi, in ba kama duk duniya ba wanda ya kai su. Suka ce a littafin nan na Alifada, gashin ɗan Tijaniya ya fi ko kutubi ne a duniya, ko mutum kutubi ne, gashin kanshi ya fi shi. Ka duba Rimahu ma akwai wannan maganar, shafi ta 422 akwai wannan maganar. Mu kuma a wajenmu babu wannan ɗin. Mu a wajenmu iya imaninka, iya tsoronka, iya matsayinka a gurin Allah. Magana na gaba, na bai ce khairul quruni karni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Mafificin alkhairi na zamani inda nake rayuwa, sannan na bayan su, biye da su, sannan biye da su. Da haka annabi ya faɗa ba? Shehu Tijjani ce shi ma haka ne, shi ma khairul quruni karni ne, summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Ka je ka duba Rima juz'i na 2 shafi ta 407.
Hujja. Allahu akbar.
Wannan ja in ja da annabi ne, wannan kafada da kafada da annabi ne. Mu a wajen wannan bai halatta ba. Na uku, annabi shine mala'ika yake sauka masa da saƙon umarni da hani a sama. Haka ne, kowa ya sani. A cikin Rimahu juzu'i na farko shafi 336, Ya ce dukkan waliyansu mala'ika yana zuwa musu a sama da saƙon umarni da hani. Muka ce nan ma saba wa annabi ne. Sannan kuma a littafin Ifada shafi ta 105 a rubuta cewa ai mun san cewa duk aikin da musulmi zai yi na alkhairi akwai kaso na annabi, akwai ma'ana don shi annabi shi ya kawo duk aikin alkhairi duniya. To duk wanda ya aikin alkhairi akwai kamashin na annabi a ciki, har na sahabai ma akwai, tunda su suka yada wa duniya. Shi ma Shehu Tijjani yake shi ma haka ne, shi ma duk aikin alkhairi da aka yi a duniya, ko sallah ko me, akwai kamashin naci a ciki. Yanzu ko kai sallah nan yana da kamashin a ciki. Mala ya ce kariya ne babba ma kuwa, babba ma kuwa. Me ya koyar da mu? Ka tambayi yan tarikan Tijjaniya da kansu, ka ce da su me wace ibada kuka koya daga shehu, su gaya maka. Alakan ka da shehu kai a kotu za ku gama. Sallah da kake ba shi ya koya maka ba, sarkin da kake ba shi ya koya maka ba, alwalankan da kake ba shi ya koya maka ba, duk ibadat ba shi ya koya maka ba. To don Allah, tsakanin wanda ya koya maka ibada da wanda ba abun da ya hada ku sai a kotu ka gansa, waye malamin ka? Wanda ya koya maka ibada shine malamin ka. Kai da alakan ka da shi kawai foto.
Amin.
A mu aqida mu ba wanda yake da azkarus sabah wal masa sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ce shi ma yana da shi azkarus sabah wal masa. Da yake nashi shi ma annabi ne na Tijjani mai zaman kansa. Yana gane dukkan sahabbai sun doki ilimi daga waye? Shehu Tijjani ce shi ma ya daga annabi ya ɗauka ilimin sa duka, duk ilimin sa daga annabi ya ɗauka. To me ba wuce sahabban kenan inda haka ne? Eh mana, tunda ma shi kai shi ya mafi sahabban, don shi baya rabuwa da annabi da kiftawar ido. Yace ko abokan yana rabuwa da annabi ko, amma shi yake kiftawar ido baya rabuwa da ma'aiki, kuma duk abun da ya faɗa ya ce annabi ne ya faɗa. Subhanallah. Sannan na gaba, annabi ya ce da Ali ibn Abi Talib, Aliyu a matsayina bi manzilati Haruna min Musa. Ba haka annabi ya faɗa ba? Shehu Tijjani ce shi ma haka ne, shi ma yana da Aliyu Harazimi kenan. Eh, annabi ma yana da Aliyu ibn Abi Talib, to shi ma yana da Aliyu Harazimi. Yace Aliyu minni bi manzilati Abi Bakar min Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Aliyu a wajen kamar Abubakar ne a wajen annabi. Kaga yana jihar annabi ne. Annabi ya ce akan ahlu badrin, Allah yake gaya ya ba su garantin cewa i'malu ma shi'tum fa inni kad ghafartu lakum. Shehu Tijjani ce ni ma an gaya mu wannan a sama, ni ma an gaya mu a sama, aka ce duk usatu ahlil baiti i'malu ma shi'tum fa inni kad ghafartu lakum. Haka aka faɗa a sama. Kaje ka duba al-Ifada shafi ta 129. Na gaba, kowa ya san annabi ya ce ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'a. An ba wa annabi qur'ani, kuma shi bai furta son rai sai wahayi yake magana. Littafin annabi wahayi ne ko? Shi ma ya ce Jawahir Ma'ani ma ai wahayi ne. Jawahir Ma'ani su kutum annabi ne ya rubuta shi, kuma annabi bai da ra'ayinsa, sai wahayi yake magana. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. To idan Jawahir Ma'ani annabi ne ya rubuta, to kenan wahayun ne yuha. A cikin Kur'ani sura guda ɗaya, Fatiha kenan, yadda aka saukar da shi a sama ya fi kowace sura a Kur'ani. Shehu ya ce haka nan Salatul Fatiha shi ma a cikin Jawahir Ma'ani ya fi komai sauka a sama. Shi makaryaci ma na ƙarshe mana lamba 1 zaka ce ma yadda aka saukar da Salatul Fatiha a duk duniya littattafan sama ba inda aka saukar da shi a haka. Hasken takardan haske, mala'ika ya kawo shi, kuma maganan zaki. Waya garin nake ganin wani mukabalan da Malam Musa ya da wani gara gara haka a cikin nan, a cikin garin kuna yayin mukabala akan Salatul Fati. Na ce kai, ina ma lokacin ba samu na shiga ba, wallahi tallahi. Wai yana magana, ai an ce a Jawahir Ma'ani gashi a rubuce yana da hasiya guda biyu. Wai Qur'ani yana da hasiya guda biyu da kowane sati bai da shi. Wai me? Wai kalamu zati. Wai Qur'ani kalamu zati, amma sati ba ne, ba haka ba ne. Wai Qur'ani akwai asirru wal ulum, amma sati ba haka ba ne. Nace karanta gaban mana malam.
Karanta gaban mana, baka karanta wajen ba ko? Baka san Jawahir Ma'ani ba har yanzu? Salatul Fatihi kalamu zati ne. Allah, Salatul Fatihi maganan Allah ne kai tsaye. Ba shi da bambanci da Qur'ani. Bal wani sai ya ma fi Qur'ani, don Qur'ani annabi kika ya sahabai, la taktubu anni ghayra al-Qur'an. Kar ku rubuta in na fari magana, kar ku rubuta ba Qur'ani ba, kar ku rubuta. In Qur'ani fa su rubuta kenan. Ba su ne kutabul wahayi ba? Su waye kutabul wahayi? Sahabbai ne. A ina suke rubuta? Wani a jikin itace. Ba haka suke rubuta ba? Amma Salatul Fati fa Allah ne da kansa ya rubuta. Ba fi Qur'ani ba. Qur'ani su Muawiya suka rubuta. Sahabbai su suka rubuta. Amma Salatul Fati Allah ne da kansa ya rubuta. Bai fi Qur'ani ba malam? Kalamu kuma maganan Allah kai tsaye, ba wasita, ba shamaki malam. Bai fi ba? Kuma a takardar haske, su waɗannan takardar Madina suka roka suka rubuta. A takardar nan Madina suka roka suka rubuta, amma shi wancan takardar ilahi daga halaran Allah aka samo, kuma hana haske ne, hasken da aka samo hasken zati, inji mai Tutul Kharida. A cikin Tutul Kharida ya ce wannan takardar daga hasken zatin Allah aka gusura, aka rubuta, aka kawo. Kai kana magana. Na gaba, annabi ya ce an ba shi shafa'atul uzma, ceton da zai ceci kakaf halittar Allah. Haka ne? Shehu Tijjani ce shi ma an ba shi shafa'atul uzma. Eh malam, shafa'atul uzma. Sai da gangan suka gusura ƙaramin suka sa Jawahir Ma'ani. An ba shi ceton ahlu asrihi. Ahlu asr, mutanen zamanin sa fa, ba mutanen garin sa ba fa. Ka duba larabcin, mutanen zamanin sa. Asr shine zamani. Kenan mutanen zamanin sa ne, har ba na garin su ba, har na wani gari ya shiga cikin asr. Allah ya ba shi ceton duk mutanen zamanin sa, da ceton wanda ya gan shi. Kaga karni ya sauka baya, da ceton wanda ya ga wanda ya gan shi, kaga karni ya ja uku, da ceton wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi, da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi, da wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya, har na 10 ceton su yana kansa. Za su shiga wa aljanna ba sididi ko tambaya ba za su kai. A cikin Rimahu juzu'i na farko a rubuce cewa duk dan tarikan Tijjaniya a lahira bai zuwa farfajiyar kiyama, ba zai zo ba. Sai yana kallon TV za ku gama. Eh, a yi ta tambaye ku ko muku gama su kawai. Kuma a cikin Ifada a rubuce su ne farko shiga aljanna. Su ne farko shiga aljanna, kuma ba su zo farfajiyar kiyama ba. To a cikin Ifada, shafi ta 140, shafi ta 140 a cikin Ifada, magana mai lamba 229, inda annabi yake cewa a cikin al'ummata akwai wanda za su shiga aljanna 70,000 bi gairi hisabin wala iqab. Annabi ya faɗa ba? Har Ukasha ya tashi ya ce, "Ud'ullaha an yaj'alani minhum," fa qala, "Anta minhum." Wani ya tashi, annabi ya ce, "Sabaqaka biha." Shi ma ya ce an gaya masa a sama, an ce, "Sabaqaka biha Ukasha." Yara sun mutum mai suna Ukasha ya so ya shiga aljanna, sai aka gaya mishi a sama, ya gaya masa cewa sabaqaka biha Ukasha. Yake gaya mutumin nan, Ukasha shi ya shiga, shi wannan je ka duba Al-Ifada shafi 140, akwai ko babu? Allah ya ce da Annabi, "Wala kad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim." Shehu Tijjani shi ma ya bace sab'ul masani. Ka je ka duba Rimahu shafi ta 413. Sheikh Sharif Saleh na gare mu kenan. Yayi yanda zai wanke wannan magana ya gagara. Malam, ina zai gagara? Yanzu kamar da wannan fari mana. Ai sai ka yaki da yawa tukuru. Yayi jayi saboda riwayan cewa aka yi wanda na aminta shi ya ban labari, to ina waye shi wannan mutumin ya fara ka musa a karɓi riwayarsa. Akramakallahu, ta nan in ka ce za ka biyo tarikan ma da kanta za ta faɗi.
Wallahi tarikan ma da kanta sai ta faɗi. Wannan maganar har Inyasi ya yarda ya ɗauke ta. An ba annabi utiya sab'ul masani. Muka ce wannan maganar kafirci ne. Ba wanda aka ba wa sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Na gaba, ba annabi ya ba da labarin wani mutum ba ya kashe mutane 99, ya zo zai nemi tuba wajen ya bashi yadda zai tuba, ya ce barnanka ya yawa, ya haza shi ya zama nawa? 100. Tukunna ka ce ka je ka bar gari, ka je wani gari tukunna ba a saki a ya rasu. Shi ma shautu ya ce haka shi ma ya faru da shi. Ka je ka duba Alifada shafi ta 138 na magana 226. Wai shi ma mashi labari ga wani mutum ya kashe mutum 99, ya ciki ta 100, ya nema gafara, sai da ya shiga sakai tukuna da ya yafi masa. Wannan muka ce ganin kan annabi ne, ƙarya ne. Na gaba, dukkan annabawa mun sani annabcin nasu ma bai samu gindin zama ba sai da suka yadda da annabi tukunna abun ya zauna. Haka su Bakara ya koyar da mu ko? Sai da suka yarda inda ma za ku haɗu ɗin, za ku bi shi, za ku ba shi nasara, ku yarda ku ɗauka alkawari a gaban Allah. Suka yarda suka ɗauka alkawari su annabawan da kansu. Wa idha akhadha Allahu mithaqa annabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna. Kaga sai suka yarda tukunna nafi ya zauna ba, kaga sun san albarkan annabi. Shi ma ya ce dukkan waliyai kafin wali taka ya zauna sai da aka yi haka da Allah. Sai da aka yi haka da Allah suka yadda za mu tura muku mutum mai suna Ahmadu Tijjani a nan Morocco, a Maghrib kenan, zai fita, za ku yarda shi wali na tukunna fa za mu ba ku taka. Suka ce eh, amana akrarna. Mu annabi ya ba mu labarin cewa a lahira annabawa suna sai a gaban sirati suna Allahumma me sallim sallim. Ba inda aka ce da ku annabawa za su hau sirati su wuce, babu shi, sun wuce wannan ajin. Sai da su saya suna Allahumma sallim sallim ma al'ummansu. To Tijjani ce shi ma haka, shi ma zai sai a gaba yana Allahumma sallim sallim. Bai zama annabi ba to. Bayan annabi ya ce annabawa ne kadai za su suna Allahumma sallim sallim, ya ce shi ma har da shi zai sai yana Allahumma sallim sallim. A cikin Al-Ifada shafi ta 137 magana ta 222, shauti kun san kowa annabi yana da isma, ma'aikin yana da isma, ma'ana Allah ya sare shi da kurakurai, ba annabi ba kuskure, Allah ya wanke shi, haka ne? To ana aka ce al-kutubu lahu isma ka ismatil anbiya, ai su ma kutubai suna da kariya irin na annabawa, ka hatta shi bi ka kalla irin yadda annaba suke da isma, haka su ma suna da isma. Ina da karatu guda akan haka, ba lokaci ne. Inda aka ce idan shehunka ya ce ka je ka bauta wa Lata da Uzza, ka je ka bauta, don shi shehun baya kuskure. Kai inda aka rubuta ma akwai cewa ikhlasinka bai kai riyan shehu ba. Sabon shehu ya fi biyayyanka. Ma'ana idan da za ka sha giya, shehu ya sha ruwa, a shehu ya sha giya, kai ka sha ruwa, shehu ya fi ka. Idan da shehu zai yi zina, kai kai aure, shehu ya fi ka a gurin Allah. Kaji wannan magana yayi muni a musulunce. Wannan magana wallahi yayi muni. Mu ba mu da wannan maganar a littafin mu, a tafiya mu ba wannan maganar. Kazibun, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Na gaba annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. A duniya akwai mai wannan wanda ya sayi wannan maganar? Kun taba ji wani yawan magana bayan annabi? Kun taba ji wani sahabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari? Kun taba ji a duniya? Amma shi Tijjani ya faɗa. Ka je ka duba a Durratul Kharida juz'i na 3 shafi ta 207, Juz'i na 3, shafi ta 207, ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan ba ja da annabi ba. Kowa ya karanta ma'aiki an yi bisharan zuwansa. Annabi Isa ma ya yi bisharan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace ai shi ma an yi bisharan zuwansa kafin a haife shi. Annabi ma da kansa yayi, kamar yadda muka lissafa da zo, har Jibrilu ma yayi bisharan zuwan Shehu Tijani, har Jibrilu yayi bisharan zuwan Shehu Tijani. Wai amma kuma ba mu je ba, mun kalla ba ko ina, amma kuma ya ce Jibrilu ya faɗa. Wai fa ka je ka duba Fatuhur Rabbani, shafi ta 107. Mun karanta cewa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka yi sallah a gurin, ya fi kowace masallacin ba harami Makka ba. Haka ne? Shi ma ya ce zawiyansa haka ne. Shi ma
Allahu akbar.
Shi ma zawiya sai da albarkan da in ka zo ka yi sallah a ciki kat'an karbabbe ne, ko kwanto babu. Ya ce wannan maganar, ka je ka littafin Al'ifada, shafi ta 129. A cikin Imamu, shafi ta 407, mun san cewa annabi huwa sayyidul anbiya, bal sayyidul khalqi umuman. Shi ma yake shi ma ayi sayyidul awliya ne. Annabi sayyidul anbiya, shi kuma sayyidul awliya. Kaga ja da annabi har yanzu. A cikin Ifada, shafi ta 99, a rubuta mun san cewa tafarkin annabi sallallahu ya shafe kowace tafarki, ko shari'a ne na annabawan da ya gabata baya aiki yanzu, tunda akwai shari'an annabi na kowane annabi an shafe ta. Shi ma ya ce tarikansa ta shafe kowace tarika. Tarikansa, tunda an samu tarikansa, to ta shafe kowace tarika. Kaga ja da annabi nan ma. To annabi ne muka karanta Qur'ani, la yantiqu anil hawa, bai furta son rai ko? Shi ma ce shi ma haka ne, shi ma baya furta son rai. Kaje ka duba Bughyatul Mustafid, shafi ta 351, shi ma la yantiqu anil hawa irin da annabi. Wannan zaman nan nawa sai dai lokaci ya yi halinsa, don ina da abubuwa kusan 200 Allah a rubuce a gaban nan, 200 akwai a nan. Wai na ga wani kututtubin kwikwiyo a can Bauchi, wani malami a nan, Dr. Taufik ne ko yana ji, ya yi magana kan zai iya abubuwa, kawo abubuwa 100 da ba su iya karewa ba, ko ya nema shi mukabala. Ni ka neme ni mana, ni ka kira ni mana, ai ka san ne. Na je Bauchi a dalilinka, ka kasa fitowa, an baka motan kusan miliyan 6 baka fita ba, an aje maka miliyan 2 baka fita ba, an aje maka kudade da yawa baka fita ba, ka nema mutum a Ghana, kai ka Nigeria. To ni shi ba 100 yake ba, ni 200 zan kawo. Ka neme ni ka kira 200 cuk, wallahi ba kai saka amsa ba. Kuma ba wanda ake wasa annabi. Wani sai kuma tankis ne wa annabi, raina annabi ne. 200 cuk wallahi zan lissafa, kira. Sannan na gaba, mun san annabi ne kadai da yake cewa utitu jawami'ul kalim, ni an bani jawami'ul kalim. Yace shi ma ai haka ne, shi ma utitu jawami'ul kalim. Duba Jawahirul Ma'ani, juzu'i na farko, shafi ta 72, darul abuna darul fikri, shafi ta 72, juzu'i na farko, shi ma an bashi jawami'ul kalim. Qur'ani mun karanta, annabi ya ce anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu. Haka a hadisin Ibn Mas'ud, fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yace ai shi ma haka ne, shi ma tarikan nan nasa sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ka je ka duba Al-Durratul Kharida, shafi juz'i na 2, shafi ta 55, 55. Wannan muka ce ja da annabi ne. Mun karanta a Qur'ani, Allah ya ce da mu akan ma'aiki, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. A duniya akwai mai irin wannan? Kar ku daga murya ku akan muryar annabi.
Na biyu, wala tajharu lahu bil qawli, kuma kar annabi ya faɗa wa azana ku akan nasa. Idan kun yi haka fa, aikin ku zai baci. Malamai sun yi tifaki baciwan aiki kafirci ne. Shi ma Shehu Tijjani ya ce shi ma haka ne. Ka duba Jawahirul Ma'ani, juzu'i na farko, shafi ta 66, shi ma ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautihi wala tajharu lahu bil qawli. Wallahi a rubuce, ka je ka duba. Wani yana magana wai Shehu Tijjani ya riga ya wanke kanshi. Tunda ya ce wai mene? Wai idza sami'tum anni fazinuhu bi mizanin shar'i ma wafaqa fa khuzuhu ma kai mala ai baka saka wannan magana ba, wallahi kariya kake. Allah kariyanka ne. Wallahi kariya ne. Wannan magana ma da kanta da yifiya ce. Haba malam, malam kai, haba malam. Ka taba ji na faɗi wani abu na faɗi akan ɗan tarika? Wala zai wuya in faɗi. Allah zai wuya in faɗi. Wannan magana da kanta da ifiya ce. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ma ya inganta, shawun ko shawun kariya yake yi ko mai littafin nan ya yi kariya. Saboda shawun yana da ilmun ladunni. Yana da mene? Ilmun ladunni. Ku duba Annabi Musa da Hidir. Annabi Musa ya so ya gwada Hidir da me? Ilmu shari'a. Shi kuma Hidir ya so ya kai kansa da ilmu me? Ladunni. Karshe sun rabu lafiya. To ta yaya Annabi Musa da Hidir ba su rabu lafiya ba, ni ka ce wai in gwada shi kuma mu rabu da shi lafiya? Sai dai ka ce shi ba shi da ilmun ladunni, sai in gwada shi. In akwai zai gwado ne? Ba zai gwado ba. Sannan na uku, shin a tarika yanzu a Tijaniya zai yiwu ne idan na samu ayan da ta ci karo da maganan shehu in bar maganan shehu in ɗauki aya? A tarika akwai haka? Ai zaka kafirta. Ka duba juzu'i na farko Jawahirul Ma'ani, babi na 4. Juzu'i na farko, babi na 4, fasali na farko, idan ka ɗauka da kuma babi na 5, fasali na farko har yanzu. Idan ka ga maganan shehu ta ci karo da Qur'ani, idan ka ɗauki aya ka bar maganan shehu, kai kafiri ne. Ba shi nake gada wannan garin ba, wai wani ya bunkasa ya zo yana cewa wai in ka ga annabi ka bar shehu ka, ka wuce an kore ka hadara. Hadara ma ta ci gidansu. Wallahi hadara ta ci gidansu. La jama'a, niman wa muke ci? Garabasan wa muke ci? Tafiyan wa muke ci? Mu bar shi mu ɗauki wani gardi? Eh malam, mu bar ga annabi muna gani gashi nan. Yau idan ladan ya yi kiran sallah sai mun karanta masa shafa'a. Ba makarantawa? Mu karanta, mu bi ladan ya gama, mu karanta salati, mu nemi wasila. Kuma annabi ya ce man duk wanda ya kata wasila halallahu shafa'ati yawmal qiyama. Don neman wannan muke yi fa kullum tukuru so biyar muke a yini. Wai kuma mu gan shi mu ƙyale, wai mu ce wai rashin kunya ne mu je wajen annabi, bari mu saya wajen shehu. Alquran ya mutu a gurin annabi za mu wallahi. Ai mu idan mun ga annabi mun makance malam. Wallahi mun makance da har baba mun makance fa. Baba in ga annabi a gaban, wallahi har baba na makance masa wallahi sai annabi. Wani sahabi ya zo ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji labarin lahira akwai zafi da yawa. Kuma na fahimci a lahira ba wanda zan kama ya in haye sai kai. Haka kira annabi. Saboda haka idan an ji lahira a ina zan same ka don ka hayar da ni? Annabi ya ce in ka mun ji lahira ka neme ni akan sirati. Ya ce in ban same ka a nan ba fa, ya ce ka zo inda ake raba takarda, nan za ka same ni. Ya ce in ban same ka a nan ba fa, ya ce ka je inda ake auna aiki, nan za ka same ni. Ya ce in ban same ka a nan ba fa, ya ce ban bari guri na guda uku. To karɓar da suka san waye annabi a lahira, sun bar kowa shi suke laluba ya wucar da su. Amma mun karanta, ka karanta, ya karanta, sun karanta. Allah yana cewa yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Allah ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin liman.
Kuma ka ce shehu mai da shi?
Amin.
Ba ku kuka rubuta ba, wai wani shehu da aka ji lahira sai ya sai yana kallon mutane ana wucewa zumura zumura, yana kallon group suna wucewa aljanna, sai yana wai yana zaɓen wani group zai shiga. Ya sai yana zaɓen wani group zai shiga, ya ga wannan su wuce, sai ya ga wani group farare mutane ne masu kyau, sai ya fara zuwa gurin zai shiga wannan group ya tafi aljanna. Malaiku suka ce, "Ah, kai sai ya bana ai na zaka shiga, wai zai shiga wannan group na tafi aljanna." Ka ce, "Ah, wannan group ba naka ba ne, wannan group ba zaka shiga ba." Sai yake tamam malaiku, me yasa? Aka ce kai a duniya ka je ka karanta hadisi, a duniya ya karanta me? Hadisi. Ka karanta hadisi da ilmin fiqh, saboda haka matsayinka bai kai ka shiga nan ba. That mean me yake nan? Karatun hadisi me laifi ne, karatun fiqh me laifi ne, tawaya ne, tunda ya ce matsayinsa bai kai shiga nan ba don ya karanta hadisi a duniya. Mun san a Alkur'ani mun karanta sahabban annabi suna da ladan da wani bai da shi dalilin jihadi da hijira, haka ne ko? Shi ma ya ce shi ma sahabbansa haka ne, shi ma sahabbansa suna da fifiko don jihadi. Ka je ka duba Rimahu juzu'i na 2 shafi ta 408. A Jawahirul Ma'ani juzu'i na farko shafi ta 27 mun karanta cewa awwalu ma buri'a bihi annabi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah. Haka muka karanta hadisi ba? Farkon farawan lamarin ma'aiki shine gani a mafarki, gani mai kyau. Da nan annabi ya fara. Tijjani ce shi ma nan ya fara. Ce ka duba Jawahirul Ma'ani, yake shi ma nan ya fara, juzu'i na farko shafi ta 27, ya ce shi ma lamarin sa daga nan ya fara. Kaga ja da annabi. Mun karanta a bakin ma'aiki, a bakin Aisha radiyallahu anha ake tambayan shi a halin annabi, menene halin annabi? Take cewa me? Kana khuluquhu. A duniya ka taba je wani mutum khuluquhu alquran in ba nabi ba? A to sai shi Tijjani. Shi ma Tijjani a Jawahir Ma'ani juzu'i na farko, babi na farko, fasali na biyu, shafi ta 35, Yace kana khuluquhu alquran.
Allahu Akbar.
Shi ma ya khuluquhu alquran.
Amin.
Amin ya rabbi. Mun karanta a Qur'ani annaba sai halatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana sai a bashi annabci ko? Ita shi ma haka. Shi ma sai da wa balaga ashudda tukuna ba aka bashi karama. Ai da yawa an ɓoye musu, sun ki su karantar da su ke tafiya a cikin littafi. Ya aka su ji malam. Wallahi za su ji. Kai da kanka zaka hukunta shehu kai da kanka. In dai kai musulmi ne, zuciyanka sarkakke ne, baka tashi kan fitira mai kyau ba, sai ka fahimci shehunka dan wuta ne wallahi. Allah malam. Wai jiya nake ji an wani program wani shafi a TikTok, an sa maganan da yake cikin Uqudud Durriya, wai kana huwa fi rutubatin nabiyina, haka aka nabiyu, to har masa wai wannan kafircin waye zai zo ya kare? Ina ta dariya ina kallo, na ce tunda ba malamai ba ne a wurin, da akwai malami da zan shiga. Duk ƴan musu ne, ƴan kankan ba ne. Yayi sawaban wa iqaba, duk dan tarika yana matsayin annabawa ne. A cikin Juzul Kharida yana matsayin annabawa sawaban wa makaman, lada da matsayi duk suna daidai da annabawa. Sai Jawahiru Malaka kalla juz'i na farko babi na 5 shi tunani ya ce idan wali yana da fatihi ya fi manzo wanda bai da fatihi. Ce ka duba Jawahiru Ma'ani mala. Yanzu wannan duk mu a wajen mu kuskure ne. Ko Ibn Taymiyyah ya fada, wallahi mun baranta da shi. Na rasa da girman Allah, ko Ibn Taymiyyah mun baranta da shi. Wal hadha fi raku baini wa baini. Mun karanta annabi shine imamul mahshar, shine shugaban taron lahira ko? Shi ma yake shi ma ya haka ne. Na shaida ne malam. Ka je ka wallahi ni kuna burge ne fa wallahi. Allah yan gana kuna burge ne. Ba kwa bai ta kwana kwata kwata. Na son ku wallahi. Wannan tarbiyyar malam Anas ne na sani wallahi ta'ala. Eh, tarbiyyar malam Anas ne ba kwa bai ta kwana. Gara a taba ku da a taba annabi. Gara a taba ku da a taba annabi.
Yasa nake son ku wallahi. Ka je ka duba littafin Rimahu shafi ta 404, akwai wannan magana ko babu? Ka je ka duba Alifada shafi ta 152, akwai wannan magana ko babu? Kwarai kuwa. Suka ce dukkan annabawa ransu ya samu madadi ne dalilin ran annabi. Ya ce ai shi ma haka, duk kutubai ransu ya samu madadi akan dalilin ransa. Ka je dan iska fa malam. Ka je ka duba Rimahu shafi ta 404 da kuma Ifada shafi ta 133. Allah mun karanta Qur'ani ya ce wa Nabi Sulaiman haza ata'una famnun aw amsik, ya ce shi ma wannan an bashi. Eh wannan a Qur'ani ma guri da ba haza ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab, ya ce shi ma haka, shi ma an ga masa famnun aw amsik bi ghairi hisab. Je ka duba Rimahu shafi ta 414, shafi ta na gaba. Mun karanta a hadisi ran da ma'aiki ya gamu da Jibrilu, ya zo gida mai cewa zammiluni zammiluni ko sai da ummuna Khadija ta karanta ma annabi aikinsa, duba da haka Allah ba zai wulaƙanta shi ba ko shi ma ya ce lokuta mai abun ya fara zuwa masa ko me wani abu ne ho. Inda aka ce wa annabi kalla wallahi la yukhziyaka Allahu abadan innaka latatir rahim wa kaza wa kaza wa kaza, ya ce shi ma haka. Duba Jawahirul Ma'ani babi na biyu a juz'i na farko fasali na biyu shafi ta 37. Mun karanta na gaba, mun karanta a hadisi annabi idan yana sallah zaka ji a zuciyarsa wa fi jawfihi azizun ka azizul mirjan min al-khushu'i. Idan yana sallah zaka ji cikinsa kaman tukunya yana tafarfasa don tsoron Allah. Haka annabi yake wa, ya ce shi ma haka ne. Wannan magana ka je ka ruba Jawahirul Ma'ani juz'i na farko babi na biyu fasali na 44 44 Darul Fikri, akwai ko babu? Yanzu wannan daidai ne, gaskiyanka ne? Je ka duba. Mun karanta annabi shine qudwatun amma, duk duniya an shar'anta musu su bi annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana man kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haka ne ya ce shi ma kuduwa amma ce, kuduwa ce amma duk duniya. Ka je ka duba Jawahirul Ma'ani shafi ta 17 1 da 7, yi gaba kaɗan 40 da magana biyu za ka samu duka biyu akwai zube. A shafi ta 41 yake shi ma manzo ne daga manzon Allah, wato manzon manzon Allah zuwa halittan Allah kaga a kafatil khalqi, haka ya faɗa fa, ila kafatil khalqi, duk halittun duniya annabi ya turo shi zuwa gare su. To yanzu wanda annabi ya turo halittu gaba da bin sa dole ne ko ba dole ba ne? Na gaba mun ji annabi ya ce kullu bid'atin wa kullu dalalatin. Mun ji annabi ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna. Mun ji annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Shi ma ya ce tarika mu haka ne. To ni ana akwai wani hikima, akwai wani abu anan. Ka je karɓar Jawahirul Bayani juzu'i na farko shafi ta 22 akwai wannan maganar.
Wannan nake mamaki kenan yanzu a wajen 'yan tarika, kariyan da tarika take da shi ko musulunci bai da shi. Don a musulunci za ka sa kowace bida a ciki, a ce maka bida hasana, wacce bida hasana, ka dinga sawa kawai ko. Amma suka ce tarika tasu la takbalul mustahsanat. Yanzu inda kana kan wata tarika zaka shiga tarikan tasu, to ba wata bida da zaka shigo da ita babu a ciki, haramu ne, an hana ka. Bayan kuma ka shiga ba za ka yi kirkiran sabo ka saba, an hana ka, na cikin kadai kawai za ka yi. Su a wajen su na ga muku tarika yake da ya fi samun kariya akan musulunci. Yanzu a cikin bugiya akwai wani shehu ya zo a majalisar karatu cewa duk wanda ya ga annabi a mafarki shi ya gani, kuma duk abin da annabi ya faɗa ya ɗauka ya aiki da shi, shi din ne. Sai da ya wannan karatun da washe gari wani almajirinsa ya zo ya ce, shehu, jiya ka yi karatu kace duk wanda ya ga annabi a mafarki shi ya gani, haka ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Kuma kace duk abin da ya gaya maka ka ɗauka shi ne, haka ne? Ya ce ƙwarai kuwa. To jiya na ga annabi a bacci, muna tashi a nan na ji na kwanta na ga annabi a bacci. Ya ce daidai. Ya ce ya gaya maka wani abu? Ya ce ƙwarai, ya gaya ma wani abu. Ya ce me ya gaya maka? Ya ce mun ya aurar mun yarka. Ya ce ƙarya ne, ya ce ƙarya ne, ƙarya. Yanzu kenan ‘yarta ma, ‘yarta tana da kariya da musulunci bai da shi. Eh mana malam, ‘yarta tana da matsayin da musulunci bai da shi, don cewa ya yi duk abin da annabi ya faɗa bacci a sashi musulunci a bauta Allah da shi. Amma da ya ce ya aure mai ‘yarsa, ya ce kariya ne wannan ɗin. Ka ji su ba. Mun karanta hadisi, idan ana yi wa annabi wahayi zai ji wani nauyi a jikinsa, yaskulu alayya, haka ya faɗa. Yace shi ma haka ne. Wallahi ku ji kalman ai nan nake ga wa Shatiman Kage. Shatiman Kage ya ce Ibn Taymiyya kafiri ne. Wai me yasa? Wai ya faɗa wai in ana hai masa wahayi a sama yana jin nauyi. Nace karanta gurin, babu gurin. To ni zaka zo maka Jawahir Ma'ani, ni ga zaka ta jawabi yaskulu alaihi liquwwati ma yanzilu bihi. Wallahi ka fa liquwwati ma yanzilu bihi, jikinsa yana yin nauyi, yana jin nauyi don ƙarfin abin da ake saukar masa. Shi Shehu Tijjani fa kuma da ya kawo ya ce kama ya ka'ulin nabi, kamar yadda yake faruwa da annabi haka yake faruwa mu. Wallahi sai da ya kawo wannan kalman a wajen. Duba Jawahirul Ma'ani, juz'i na farko, shafi ta 28 zuwa 29, Darul Fikri. Gaskiya ne. Mun kaka nabi ya ce annabawa tanamu ayunuhum wala tanamu qulubuhum. Dukkan annabawa idanunsu ne yake bacci, amma zuciyarsu baya bacci. Shehu Tijjani ya ce shi ma haka ne. Shi ma ya ce tanamu ainihi wala yanamu kalbuhu. Ka je ka duba Jawahirul Ma'ani, juz'i na farko, shafi 29. Sannan na gaba, annabi sallallahu alaihi yuta amruhu aw yuta'u amruhu. Ma'aiki sallallahu idan ya yi umarni ana bi, ko idan annabi ya yi umarni za a bi. Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Amma shi ma ya ce yutawu amruhu. Karwa Jawahirul Ma'ani shafi 30. Duba, ai ko Qur'ani bai ce ba ati'ullah wa ati'ur rasula wa ati'ul umara, ai ba faɗi haka ba. Ta'arin akan biyu ya saya, ati'ullah wa ati'ur, nan aka gama sai aka ce wa ulil amri, ba ce ba ati'u, ba ka ta'a a gurin ba. Don su ta'atu yana tadammana ta'atullahi wa rasuluhu. Sannan mun karanta annabi sallallahu alaihi wasallam duk lamarin duniya akan duk lamarin lahira sai an jingina masa. Sahabbai sun ɗauki har lamarin duniya in annabi ya fada za su kama breaking.
Sai ya ce da su antum a'lamu bi umuri dunyakum. Lamarin duniya ku kuka sani, amma addini sai nan ne. Shi kuma ya ce duniya da lahira duk sai shi, sai an jingina masa tukunna sai ya wuce gaba. Shi ma Jawahirul Bayani shafi 39. Maganan ma'aiki ya fi kowace magana dandano, dole ne wannan. Shi ma ya ce wa huwa kazalika, shi ma haka ne. Idan yana magana ya ce mai ji zai ransa cewa annabi ne yake magana. Wai idan Shehu Tijjani yana magana, in kaji za ka ransa annabi ne yake magana. Wallahi kariya ma'ajin farko. Magana ma'aiki malam, haba malam, magana mai dandano malam. Ka ce za wai shi ma har haka zai wai annabi ne yake magana. Ka je ka wannan magana, ka je ka Jawahirun Ma'ani, wannan magana shafi ta 46 akwai kuma mu. Mun karanta cewa sunna ita ce duk abin da annabi ya yi sunna ce, haka ne? Ma'aiki komansa karatu ne, in yayi magana karatu ne, in yayi a aikace karatu ne, kai ko shiru annabi yayi tabbatarwa ne, karatu ne. Wallahi tallahi a duniya ba mai irin wannan sifa sai annabi. Amma a Jawahirul Ma'ani ta ya ce shi ma haka ne, komansa karatu ne, harakatuhu wa sakanatuhu wa takallubatihi wa tasarrufatihi, dukkan su karatu ne. Ka je ka duba Jawahirul Ma'ani shafi ta 46. Ai na gaya muku ba ta kare ba, abubuwan ba su kare ba. Ina ta yi sai dai wala a waye gari malam. Yanzu haka ai ba shiga inda suka ji zarafin annabi ba.
Za mu je.
Na gaba, annabi ne kadai bayan Allah a halitta wajen bi a shari'a, wahdahu la sharika lahu. Ba mu da wanda zai shir'anta mana ya kama sako daga sama sai ma'aiki ne kadai kawai. Wahdahu la sharika lahu. Tijjani da shi ma wahdahu la sharika lahu. Duk lamarin sa shi ma wahdahu la sharika lahu. Ka je ka duba Jawahirul Ma'ani shafi ta 65. Abubuwan fa suna nan ne. In na shiga tanakusat lokaci ba zai ɗauke mu ba. Kawai wannan karatu ne hitamuhu misk. Wannan karatu a nan garin Kumasi shine karatu na ƙarshe. Inda ba don haka ba zan shiga wannan babin da suka yi tankisi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka siffanta shi abin da bai dace a siffanta ko mutum da shi ba, aka siffanta annabi da shi. Akwai abubuwan da da yawa wallahi mutum ba zai yadda ba an jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga suna a gaba na ɗari da doriya, ɗari da doriya a gaba na, ga suna na tara su. Abin da nake so ku fahimta malam, yadda yanzu bidan ta yi kamari ta ci ko ina, sai da karatu. Wallahi sai da karatu malam, sannan sai da jajircewa, ka saya ram, amma tabbas za su yake ka. Wannan sa a jikinka kawai ba su barka lafiya ba, za su yake ka ta kowace hanya, don almajiran shaidani ne. Allah la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aksarahum shakar. Ka ɗauka da'awan nan aikin rogaye ne malam. Za ka fara a sane ka, a zage ka, a dinga bakan maganganu a kanka, amma ka jajirce ka saya, wala aqibatu lil muttaqina. Saboda haka ku saya a iya inda kuka san na sunna ne kadai, ba ku da kowa dan gata sai annabi. Kar a rude ku wallahi, kar a rude ku. Wai ku ba ku san wani ya kwanake ku yake ga mana wai duk wanda baya maulidi kafiri ne. Na ce Shehu Tijjani bai taba yin maulidi ba, shi ma kafiri ne kenan. Zan kara fara sabon magana ne wala a Ghana kam sabo ne, a Ghana sabo ne, amma Najeriya tsohon magana ne. Yau na yi magana shekara 3, na ce duk wanda ya ka inda Shehu ya yi maulidi zan bashi 100,000. Shehu Tijjani bai taba yin bikin maulidi ba tun da ya bar duniya, shekara 60 a duniya bai taba yin maulidi ba. Bari ku ji kara saurara minti ɗaya kawai. Bai taba yin bikin maulidi ba.
Allah bai taba yin bikin maulidi ba Shehu Tijjani. A Jawahirul Ma'ani kaf juzu'i na 2 babu babin maulidi, babu fasalin maulidi, kai ko layi ɗaya na maulidi wallahi babu, ko rabin maulidi babu, kai ko kalma ɗaya ta akan bikin maulidi wallahi babu, duk Jawahirul wallahi babu. Na san ta farasa ne mala, babu a ciki. Sannan mahaifiyarsa malama ce Umma Tahira, bata taba yin bikin maulidi ba har ta bar duniya. Baban Shehu Tijjani malami ne, bai taba yin maulidi ba har ya bar duniya. Kai Aliyu Harazimi ma haka, Aliyu Harazimi bai taba yin bikin maulidi ba har ya mutu. Aliyu Harazimi mana jira ka dan shi nake ga maulidin mada kanta tare ka bid'a ce. Yana da almajirai sama da 200, yana da almajirai sama da 200, ba wanda ya taɓa bikin maulidi. Guda ɗayan da suke cewa wai ya nuna aje a yi riwayan mada kanta, ko a wajen ku kariyar riwaya ce, ko a gurin su wallahi kariyar riwaya ce. To wani irin kuma ya ce a Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2 ya ce babu abun da aka fara a Qur'ani bai aiki da shi ba. To idan har haka ne, ina maganan kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu, yayi aiki da ita ko bai yi ba? In yayi a ina, ya yayi? A cikin Bughyatul Mustafid ya ce duk Qur'ani ba wanda ya kai kutubi tafsirin Qur'ani. A haka a Bughyatul Mustafid yau ya aka duk tafsirin bai gane maulidi a cikin Qur'ani ba. Why? Aiwa, that's why I asked him. Why? Me yasa? Tun da kace duk wanda baya bikin maulidi kafiri ne, to oga kafiri ne. To, Allah nake roƙo subhanahu wataala ya mana muwafaka, ya mana dace, ya ba mu sabati ta musamman mu doge akan sunnan annabi. Ya Allah, muna roƙonka duk abun da annabinka shi ya koyar, ka sa mu sani muna aiki da shi. Ya Allah, duk abun da yana fusata ka annabi bai koyar ba, ya Allah kar ka sa muna yi. In ma muna yi, cire ta zuciya mu ya rabbal alamin. Tsakaninmu da su ya rabbal alamin, duk wanda yake kan daidai ɗaukaka shi, duk wanda yake kan kariya da kuskure murkushe shege. Ko shi yasa Allah ya ce da annabi a Qur'ani, ka gaya musu ni da ku wanda yake kan daidai, gaya musu man kana fi dalalati falyamdud lahu arrahmanu maddan. Mu da ku kuna ga kamar muna kan bata, mu muna ga kamar kuna kan bata, to mu yi mubahala in ji Qur'ani. Duk wanda yake kan bata, Allah sa kar ya tuba har ya mutu. Mu gashi mun faɗa, idan har muna kan bata ne to kar mu tuba har mu mutu. In dai sunna da muke kai na magana annabi ne, in dai har wannan kariya ne, mushrikai ne, bida muke yi, wala mutu. Kuma ku faɗa. Kuma yan Tijaniya, in da kuke kan na kuke yi ɗin nan ba bata ba ne, kuma ku ce ku mutu akai. Man kana fi dalalati falyamdud lahu rahmanu maddan. Sannan kuma mu da ku duk wanda ke kan bata, Allah ya kara masa mabiya. In muna kan bata, to Allah ya kara mana mabiya. In kuma kuna kan bata, Allah ya kara muku mabiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allahu akbar.